Lokacin da Boko Haram suka fito, wasu daga cikin yaran da suka jagoranci Boko Haram ɗin ko suke ciki, an sa ganin su ko suna zauna darasa Man Jafar. Amma lokacin da suka fito, wa ya fi yaƙa su? Man Jafar ne ya fi yaƙa su. Ya ɗaga musu ƙafa saboda yana ciki, suna tare da shi. Su waɗancan ai ba su yi magana ba a lokacin, saboda suna tsoron bindiga bindiga. Amma 'yan ahalus sunna su suka taso gadan-gadan suka doshi wannan abin nan, a'a, wannan mai shi'a ba, Gumari, Malam Ibrahim Gumari. A kansa aka kashe wani Malam Bashir. Duk matasanmu ne na sunna da suke da'awa akan sunna, saboda sun tinkari wani abin da suka ga ya kaucewa hanyar sunna a A kansa aka yi barazanar rayuwar da yawa daga cikin matasanmu masu da'awar sunna. Wasu suka tsallake suka bar ƙasar, shekara da shekaru ba su dawo ba. To wani zai gaya mana cewa akwai wani wanda zai karkace hanyar manzo Allah mai shiru mu ƙyale shi? Ba wanda za mu ɗaga wa ƙafa, ba za mu ba kowa kariya ba. Sunnar manzo Allah da tafarkinsa shine a gabanmu, amma ba za mu yadda ba kawai jahilai a titi su za su fasalta menene san manzon Allah, menene kin manzon Allah. Abinda suke yi shine san manzon Allah. In ka soki abinda suke yi, ka ki manzon Allah, ka soki manzon Allah, ba ka san manzon Allah. Wannan ba zai taɓa karbuwa ba, ba za mu taɓa yarda da wannan ba. To ya kamata a fahimci wannan. Addu'a masu kira zuwa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam harasul hudud ne, su ne suke tsaron iyakokin addini. Ba za su bar wani attack da za a kawo addini ba ba tare da sun yi retaliation ba. Duk wani attack da za a kawo sai sun mai da martani. Ba za su bar ƙarerai suna shigowa cikin addini ba, za su yi bayanin su ba. Duk wani abu da ya inganta daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za su ce ya inganta. Duk wani abin da bai inganta ba za su ce bai inganta ba. Ko ka ji daɗi ko ka ji daɗi za su faɗa, ba kuma yau suka fara ba. Don haka barazanar ka ba ta sa su daina faɗa ba, saboda ita wannan ita ce rayuwar ta mu ai. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar al'ummar sa akai, akan ta muke, sannan kuma akan ta za mu cika da da'awa. Ba za mu daina ba. Matuƙar da lumfashi a tare da mu, to za mu ci gaba da gaya mutane Allah ya ce, Annabi ya ce. Ba za mu ɗaga kan sakali akan kowa ba, amma ba za mu ji tsoron ko faɗa ba. Abin nan da Malam Lawan, abin da ya faɗa aka jujjuya shi, aka mai da shi cin mutunci, aka sa wasu yara ‘yan shaye-shaye a titi suka abin nan da ya faɗa abu ne fa sananne fa, kuma ni na tabbata wayayyun malamansu, wayayyu ba na garjin ba, wayayyin wallahi duk sun san da wannan, sun karanta. Saboda shi mahallin abin da yake magana a kansa na hadisan khitan, wuli da Nabi sallallahu alaihi wasallam maqtunan masruran maqtunan, kusan dukan malaman hadisi cewa suke ba abin da ya inganta a babin. Duk malaman hadisi ba abin da ya inganta a babin. Saboda haka babu wani hadisi sahihi. Wannan yana nan a rubuce a cikin littattafai birjik. Abu uku ake faɗaitowa game da haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, khitanun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu uku ake faɗa. Sun ce kauli uku ne, duk littattafan da ka je manya na sira abin da suka maka kenan, abu uku. Wasu suka ce wuri da maftunan masruran, an yanke masa surrarsa wato cibiya, sannan yana shayinsa. Wannan shi ne kaulin wasu, saboda hadisan da aka samu da suka faɗi haka, cewa wuri da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maftunan, yayin da kakansa ya ga haka yayi farin ciki, ya ce lalle wannan mutum zai zama yana da sha'ani babba a cikin zuriya, a cikin tarihinsa. Sai kauli na biyu, wasu malaman suka ce a'a, lokacin da aka tsaga kirjinsa aka fitar da rabon shedan daga ciki, A lokacin ne mala'iku suka yi masa shayi. Wasu kuma suka ce a'a, bayan an haife shi ranar suna, yau bisabi'i, kakansa shi ya yi masa, ya sa aka yi masa shayi, sannan aka yi, ya tara mutane aka yi walima. Wannan su ne ƙauli uku da ake faɗa. Amma hadisan da suka zo a babin, dukkan littattafai da suka yi magana akan abin da za su gaya maka cewa ba su inganta ba. Ibn al-Jauzi a cikin littafin Salihul Mutanahiya ya kawo hadisan, ya ce hadisin bai inganta ba, duk da cewa ya inganta an haife shi maktunan, ya ce amma hadisi bai inganta ba. Har Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin Silsilar Da'ifa yake cewa to abu mamaki, ka ce hadisi bai inganta ba kuma ka ce wannan shine magana ingantacciya, ai akwai tufka da warwara. Al-Hakim da ya kawo ruwayar sai yake cewa wa qad tawatara anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam wulida makhtunan. Ina jin ya ka hadisin abin da na Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda ya tabbata cikin sahihaini, ya yi wa kansa shayi bayan ya shekara 80. Shi ne abinda Allah yake cewa idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Kalimatin din su ne khamsun min alfitra da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, daga ciki akwai shayi. Sun ce wannan shine ibtila'i da Allah subhanahu wataala yayi wa Annabi Ibrahim kuma ya cika su. Ya samu, ya ƙara samun ɗaukaka, sai ya zama al-khitan sunnatu Ibrahim ne alaihi salam. Annabi ya faɗe su cikin sunan fitra guda biyar. To da ya kawo wannan hadisin, hadisi ne muttafaq alai. Sai yake cewa waqad abin nan waqad tawatara anna nabi sallallahu alaihi wasallam wulida makhtuna. Shine Zahabi yayi masa taqibi, yace hadisin bai inganta ba, ta yaya zama mutawatiri? To amma in ka koma sauran malamai kamar Al-Munawi a cikin Faidul Qadir, sai yake fassara tawatirin, yace a tawatir yana nufin ya shahara a bakin mutane, ba istilahin malaman hadisi yake nufi ba. Yana faɗar abin da ya fi yawo a bakin jama'a. Haka zaka ga Al-Munawi ya faɗa a Faidul Qadir, haka zaka ga San'ani at-Taysir ya faɗa. Saboda haka suka raunana hadisin. Al-Iraqi.